Aikin wanda na gargaɗi ne ya biyo bayan ƙarewar wa'adin da ƙungiyar ta ASUU ta bawa gwamnatin Najeriya kan ta biya buƙatun da ta gabatar tare da aiwatar da yarjejeniyoyi da suka cimma a lokutan baya. Tuni dai ɗaliban na Jami'ar Bayero suka fara haɗa nasu nasu suna ficewa zuwa gidajensu, inda na sami damar zantawa da wasu daga cikinsu yayin da suke ɗauke da jakunkuna.
Wannan yajin aikin ba mu ji daɗin shi ba, sabila da gaskiya zai iya shafan academic journey namu, a samu a resolving wannan issue don a dawo a ci gaba da karatu yadda ya kamata.
Gaskiya dai abun babu daɗi, saboda wannan yajin aikin ya daɗe yana ja mana lokaci a ɓangaren karatunmu.
Comrade Ibrahim Abdullahi Usman shine shugaban ƙungiyar ɗaliban na Jami'ar Bayero.
A taimaka a duba ɗaliban, sannan kuma a dubi abin da ASUU ta kawo, sannan kira ga su kansu malaman namu su duba ɗaliban nasu.
Malam Abdullahi Ismaila uba ne da ke da 'ya'ya uku a jami'a.
Abun nan da ma'aikatan jami'a suke nema ba kai waye ka ba, amma mu iyayen yara kan me yana ɗaurewa.
Ƙungiyar ta ASUU dai ta ce za ta sake zama bayan ƙarewar wa'adin yajin aikin na makonni 2 domin ɗaukar mataki na gaba. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
Ta ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya ta yi barazanar mara baya ga ASUU wajen tsunduma yajin aiki muddin gwamnatin ƙasar ta yi amfani da dokar nan ta babu albashi babu biya kan malaman jami'ar. Kuda yake ƙungiyar ta buƙaci daidaita lamura ta hanyar laluma tsakanin gwamnati da malaman jami'o'in. Guda cikin 'yan takarar neman kujerar shugabancin ƙasa a kamar da ya fafata a zaɓen ƙasar na ranar 12 ga watan nan, Issa Tchiroma, ya yi iƙirarin lashe zaɓen ƙasar, inda ya yi kira ga shugaba mai ci Paul Biya da ya amsa shan kaye tare da girmama zaɓin jama'ar ƙasar. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Ciroma ya ce a bayyane yake cewa shine fa ya lashe zaɓen. Rahoton da cibiyar Moody da ke bin diddigin batutuwan da suka shafi tattalin arzikin duniya ya bayyana ƙasashen gima masu amfani da kuɗin sefa, ciki har da Nijar, a matsayin waɗanda ke fuskantar gagarumar matsala a fagen tattalin arziki, lamarin da a cewar Moody na dab da hana ƙasar iya biyan basu kan da ke wuyanta akan lokacin. Alhaji Nuhu Abdu Magaji, mai sharhi kan lamarin da ke faruwa a sassan ƙasar ta Nijar, ya shawarci mahukuntan Nijar da su ballo da sabbin dabaru don kwaɗaitawa masu saka jari shiga ƙasar.
Ita duniya gaba ɗaya tattalin arzikin yana sarƙafe ne da juna. In ka ɗauka a yankin na yammacin Afirka, kamar irin su yankin Imuwa ɗin da ake cewa, kusan ƙasashen suna fuskantar yaƙe-yaƙe na 'yan ta'adda, wanda kuma ya yi tasiri ƙwarai bisa tattalin arzikin su shi wannan yanki. Kuma dama akwai ƙasashen da wasu sun fi wasu ƙarfin tattalin arziki, wanda kuma wannan ya ɗauko tushe ne tun daga kasancewa su ba bakin gaban ruwa suke ba, wanda kuma suna akan tudu ne, kuma su ne waɗanda kuma suke fama da yaƙe-yaƙe na 'yan ta'adda. Tunda sun ɗauki ainihin tafiyarsu a hannu, sai su yi tsare-tsaren da za su sa masu saka hannayen jari su shigo. Wannan zai ba da dama a bunƙasa tattalin arziki ko da ita Nijar ɗin ko kuma ƙasashen da ke makwabtaka da ita. Amma wannan duk ba zai samu ba sai an samu kwanciyar hankali, ko da wace hanya ce ya kamata a ce sun bi, ko da ta tattaunawa ce da su waɗannan da ke ɗauke da makamai, a ga cewa shi wannan yanki ɗin ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa. A wannan lokacin ne duk wani ci gaba ke iya zauwa.
Kalaman Alhaji Nuhu Abdu Magaji. Aƙalla alkalan kotun kolin Burkina Faso uku ne suka yi ɓatan dabo tare da wasu manyan 'yan jarida guda biyu da ke jagorantar wata kafar jarida, inda ake bayyana yiwuwar ko an yi garkuwa da su ne ƙarƙashin salon da mahukuntan wannan ƙasa ta yammacin Afirka ke amfani da shi don rufe bakin duk wani mai sukar salon kamun ludayin sojoji. A wani martani da gwamnatin Mali ta bayar game da tsauraran matakan biza da gwamnatin Donald Trump ta kaddamar kan jama'arta, gwamnatin sojin ta Bamako ta sanya tsabar kuɗi har dala 10,000, daidai da euro 7,500, kan duk ba Amurkin da ke neman bizar shiga ƙasar, walau a balaguran kasuwanci ko kuma yawon buɗe ido. Mutane akalla 60 ne suka mutu a cikin sa'o'i 24 a sanadiyar wasu hare-haren jirage marasa matuƙa da aka kai a birnin Alfashir da ke Sudan, kaɗan daga cikin bayanan Dr. Muhammad Faisal na ƙungiyar likitocin Sudan.
Unfortunately, this is not something new.
Waɗannan hare-haren an kai su ne da zimmar tarwatsa wasu wurare da ba na soji ba, kuma an ɗora alhakin ɗanyen aikin ne akan dakarun sa kai na Janar Hameti, wadda suka addabi arewacin Darfur da munanan hare-hare a cikin watanni 18 a yunkurinsu na mallakar ikon yankin.
Waɗannan hare-hare ba abu ne da za a lamunta ba, domin ya kai mataki na laifin yaƙi.
Duk fassarar kalaman Dr. Muhammad Faisal. Wasu majiyoyin tsaro da na siyasa a Madagascar sun ce shugaba Andry Rajoelina ya tsere ya bar ƙasar tun a daren Lahadin da ta gabata bayan tsagin sojin ƙasar ya mara baya ga matasa 'yan bana bakwai da ke zanga-zanga a ƙasar, lamarin da ya ce yana nuna shirin hamɓarar da mulkinsa. Wani dai ba shine karan farko da masu zanga-zanga ke kawo ƙarshen gwamnati a Madagascar ba, sai dai a wannan karan za a iya kwatanta borin da irin boran matasa 'yan bana bakwai da ake gani a sassa daban-daban na duniya. A jawabin da ya gabatar ta wani saƙon bidiyo, shugaba Rajoelina ya ce ya killace kansa don kaucewa barazana. Kotun ƙolin Gini Bisau ta cire sunan madugun adawar ƙasar kuma tsohon wato Prime Minister Domingos Simões Pereira daga jerin sunayen 'yan takarar da ta fitar waɗanda za su fafata a zaɓen ƙasar da ke tafa cikin watan gobe na Nuwamba. Yana dai wannan mataki ya fara yamutsa hazo a ƙasar, musamman ga magoya bayan tsohon Prime Minister. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba da gagarumin sauyin da ya ce an samu a yankin Gabas ta Tsakiya, yadda shi da shugabannin yankin suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya a jiya Litinin da nufin tabbatar da cewa an tsagaita wuta a Gaza sa'o'i bayan Isra'ila da Hamas sun yi musayar fursunoni. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin jawabin da Trump ya gabatar a wannan taro, ya bayyana cewa wannan babbar rana ce ga duniya. Rana ce mai girma ga Gabas ta Tsakiya, yana mai cewa shugabannin da suka taru a wannan wuri sun cimma abin da wasu suka gaza yi. A cewar daftarin da aka sanya wa hannu, an yi alƙawarin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya, tsaro da wadata yankin da ababen more rayuwa da kuma samar da cikakkun tsare-tsare masu ɗorewa a zirin Gaza. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce yarjejeniyar Gaza ta rufe wani babi mai raɗaɗi da cin rai ga tarihin duniya, tare da kafa hanyar samar da halastattun ƙasashe biyu. Yaƙin da Isra'ila ta yi a Gaza ya yi ajalin mutum sama da 67,000 a cewar alkalaman hukumomi. Duk da cewa Donald Trump ya ce dole ne Hamas ta ajiye makamanta, sai dai ƙungiyar ta hau kujerar naƙi, abin da ake ganin zai yi wuya Isra'ila ta cika wasu alkawura da ta ɗauka. Wata sanarwa da kakakin Hamas Hazem Qassem ya fitar ta buƙaci Trump da masu shiga tsakani kan yarjejeniyar Gaza da su ci gaba da sanya ido kan yadda Isra'ila ke gudanar da ayyukanta da kuma tabbatar da cewa ba za ta sake ci gaba da kai har-hare kan Falastinawa ba.
Gidajen yarin Isra'ila sun tabbatar da sakin Falastinawa 1,968 a jiya Litinin, waɗanda bayanai ke cewa an tattaro su daga mabambantan gidajen yari tare da haɗe su a babban gidan yarin Ofer Ketziot gabanin sallamar su zuwa gida Falastinu. Ko da yake da dama daga cikinsu sun bayyana fuskantar azabtarwa, gallazawa da kuma cin zarafi a tsawon lokacin da suka shafe a hannun Isra'ilar, yayin da aka ta sa ƙeyar wani fursuna guda zuwa ƙetare. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci adalci kan kisan 'yan jaridar da Isra'ila ta yi da gangan shekaru 2 da suka gabata a Lebanon, bayan harin da ta kai wa tawagar 'yan jaridan da ke ɗauke da wakilan Reuters da kuma na AFP, inda ta kashe guda tare da jikkata wasu shida. Adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta kashe a Mexico ya kai mutum 64 a wani yanayi da har yanzu ake ci gaba da laliban wasu 65. Wasu majiyoyi makusanta ga tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy sun tabbatar da cewa a ranar 21 ga watan da muke na Oktoba ne tsohon shugaban zai isa gidan yarin Paris don fara wa'adinsa na shekaru 2 bayan hukuncin da kotu ta yanke masa na samunsa da karɓa haramtattun kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe. Labarin wasanni ga kuma Shamsiyya Haruna ta sake dawowa.
Barka da aiki. Za mu sake taɓo batun Ingila. Wato kin san mun yi magana ɗazu cewar kocin Ingila Thomas Tuchel ya gargaɗi Marcus Rashford game da yadda yake ƙoƙarin wasa da damarsa.
Haka.
To Azima, akwai wasanni da ke gaban Ingila a wannan gasa ta neman gurbin tafiya gasar cin kofin duniya. Wato akwai wasa tsakaninta da Latvia a yau Talata, sai wasa da za ta yi da ƙasar Sabiya ranar 13 ga Nuwamba. Inda ranar 16 kuma za ta yi wasa da Albania. To wasannin da za su gudana na neman gurbin shiga wannan gasa a yau, akwai wasa tsakanin Algeria da Uganda, sai Gini da Botswana, Somalia da Mozambique, da Qatar za ta karɓi bakuncin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sai Saudiya da za ta fafata da Iraki. A rukunin su Najeriya ma yau suna da wasa na neman gurbin shiga ita wannan gasa, wato Najeriya da Benin, sai Afirka ta Kudu da Rwanda.
Wannan wasa ne Ya zame wa Najeriya dole ta yi nasara.
Kusan duk da cewa kin ga an zabtarewa Afirka ta Kudu maki, amma har yanzu tana gaban Najeriya a wannan rukuni.
Wannan haka yake, kuma ko da Najeriya ta yi nasara a wannan wasan, ba ta kai 'yan ukun da ke samanta yawan maki ba, wanda ke nuna cewa akwai gagarumin aiki a gabanta. Ba lallai ma ta samu damar doka wasannin cike gurbi ba, zai yi wahala.
Kuma ai ba ma wannan ba, kusan ana ganin kamar tawagar Najeriya a 'yan shekarun baya-bayan nan ba sa yin hoɓɓasa idan aka kwatanta da 'yan wasan su na baya.
Wannan haka yake, zaki ga 'yan wasan ba su wasa da kishi.
Sosai ma.
Yanzu ai Najeriya ta zama wato zaki ba farata ba haƙora ba abin da suka iya.
Kusan a baya zaki ga ƙasashe har suna tsoron a haɗa su da Najeriya saboda yadda 'yan wasan da suke wasa da karsashi da kuma zuciya kamar yadda kika ce. To a yau din akwai wasa tsakanin Spain da Bulgaria, sai Turkiya da Georgia, akwai wasa ma tsakanin Morocco da Congo. Sai Andorra da Serbia, inda Gabon ita ma za ta fafata da Burundi. To Azima, wakilin ɗan wasan gaban Barcelona Robert Lewandowski ya nuna shakku kan makomar ɗan wasan mai shekaru 37 a club din, inda kwantaraginsa zai ƙare a kaka mai zuwa. Kuma ƙungiyar bata nuna sha'awar sabunta kwantaraginsa ba. Amma kuma ai Lewandowski yana taka rawar gani a cikin fili.
Yana taka rawar gani, amma a fagen ƙwallo in dai ka kai shekara 37, in dai kai ba na musamman ba ne, to zai yi wahala.
Akwai matasa da yawa da Lewandowski ya ɗan fi su ma jarunta.
Abin a zo a gani, amma galibi ƙungiyoyin sukan duba shekaru
ne. To nan an shaidawa Paris Saint-Germain cewa za ta biya sama da euro miliyan 52 idan har tana son mallakar ɗan wasan Roma wato Manu Kone kenan mai shekaru 24. Sai Watford da ta nuna wato sha'awar ɗauko ɗan wasa Emmanuel Dennis bayan da Nottingham Forest ta sako shi a watan Agusta, yayin da ita ma West Ham ke sha'awar ɗan wasan na Najeriya. To a nan Real Madrid na duba yiwuwar sayar da ɗan wasan Brazil Vinicius Junior mai shekaru 25 a kaka mai zuwa ga wata ƙungiya a ƙasar Saudiya. Wato kila ya kusa rataye takalmansa.
Da gaske dai zai tafi Saudiyan kenan ko dan jita-jita ne?
Jita-jita ne, amma kuma kin san ila yana so ya ɗan tara wani abu ne da zai ritaya da shi. Eh, sosai ma. To anan dan wasan gaban Turkiya Yildiz Kenan na shirin kin amincewa da sha'awar Arsenal da Chelsea ko kuma tayin Arsenal da Chelsea da kuma Manchester United domin rattaba hannu kan wani sabon kwantaragi na dogon lokaci a Juventus. Sai Chelsea da ta tsananta neman ɗan wasan Crystal Palace Adam Wharton, ko da yake akwai turjiya da take fuskanta daga Manchester United wadda ita ma take neman wannan ɗan wasan.
Wato Manchester United tana neman 'yan wasa da dama.
Duk da cewa kin san bana ba ruwansu da ciwon kai, ba sa Europa, ba sa
A bakin ki aka ji. An gaishe da Shamsiya Haruna.